أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. A cikin tattaunawan da muke yi, ayyuhal ikhwa, mun kasance muna bayani dangane da al'amura da suka shafi shi'anci. Asalin tattaunawar namu ko kuma waɗannan darussa wanda muka fara, insha Allahu kuma za mu ci gaba har zuwa bayani na haƙiƙanin aƙidojin shi'a da abin da suka ginu a kai ta ɓangaren aƙida. Mun faro a darussanmu na baya dangane da haƙiƙanin shi'anci. Mun ga yadda muke bayani daidai gwargwado bisa cewa shi'anci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ne ya raɗa masa suna, shi ne wanda ya fara ambatan waɗansu jama'a da suka lazamci Ali bin Abi Talibin alaihi salam. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ne ya fara ambatansu da sunan shi'a. Kuma mun kawo wannan bayani daga cikin Suratul Bayyina aya ta 7, ga kuma irin sharhin da malaman tafsiri suka yi dangane da wannan aya, wanda mun gani a cikin tafsirin Tabari. Duk wanda yake son ya je ya duba tafsirin Tabari da kuma tafsir na Durrul Mansur, duk wayannan abubuwa sun fito dangane da Suratul Bayyina, a inda Allah subhanahu ta'ala ya bayani dangane da waɗansu waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya ambace su da cewa waɗannan da suka yi imani suka yi aiki na gari, ula'ika hum khairul bariya. Mun ga inda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambaci Aliyu bin Abi Talib da suna khairul bariya. Duk inda sahabbai suke a zaune tare da Ali alaihi salam, idan Ali ya shigo gurin sai manzo ya ce ja a khairul bariya. Sannan wato kenan wanda yake mafificin halittu ya shigo wurin nan. Sannan manzo yake cewa da Ali, anta wa shi'atuka antumul faizun. Kai Ali da waɗanda suke shi'anka mabiyanka ku ne masu rabauta. Wannan mun yi bayani a wancan wato darasi na baya, ko da ina yin matashiya ne dangane da abubuwan da suke. Saboda haka kenan duk mutanen da suke ambatan shi'anci da cewa ƙirƙire ne bayan wafatin annabi, to waɗannan mutanen ko dai sun yi shi a bisa jahilci ba su san abin da suke ba, ko kuma suna sane saboda ƙiyayyen da suke wa shi'a da 'yan shi'a da ƙiyayyen da suke wa Ali bin Abi Talib, sai suka karkatar da gaskiya suke faɗan abin da ba haka ba. Saboda haka haƙiƙanin shi'anci ba wani abu ne wanda ya zo bayan wafatin annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haƙiƙanin shi'anci abu ne da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kansa ya ambaci wannan suna na shi'anci, kuma ya ambaci waɗansu jama'a da sunan 'yan shi'a tun yana da rai Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma irin waɗannan abubuwa ɗin ya kamata mu sani cewa kalmar shi'anci, kamar yadda na mana bayani a wancan lokaci, hatta cikin Alkur'ani Allah subhanahu ta'ala ya kawo waɗannan kalmomi ko kuma kalma ta shi'a a gurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Saboda haka ba wani abu ne kirkire ba, ba wani abu ne sabo ba. To idan muka ci gaba da wannan bayani da muke yi dangane da samar da shi'anci, za mu cewa haƙiƙanin shi'anci ba wani abu ba ne illa kasamtuwar soyayya, jinginuwa, biyayya gawa ga Aliyu bin Abi Talibin. Aliyu bin Abi Talibin shi ma yin wannan biyayyan da ɗamfaruwa da shi dabansa Duk wanda ya yi wannan yana yi ne bisa waɗansu dalilai waɗanda ruwayoyi hadisai daga annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi bayani dangane da shi wannan bawan Allah Ali bin Abi Talib. Falalan da yake da shi, ɗaga shi da annabin rahama ya yi, ɗaukaka shi da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi akan dukkan sauran sahabbai. Wannan ya sa ashe kenan wannan bawan Allah yana da wani matsayi a wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana da wani matsayi kenan a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ne sahabbai suka gani, suka ga cewa annabi ya ambaci Aliyu bin Abi Talib da alkhairi, ya ɗaukaka shi a gurare daban-daban daban-daban. Saboda haka su waɗannan da suka ga haka sai suka garzayo suka tattaru a gefen Aliyu bin Abi Talib, suka zama sun lazimce shi, kowane lokaci suna tare da Aliyu bin Abi Talib. Wannan dalilin ya sa annabi da ya gansu tare da Ali da'iman suna tare da shi, sun lazimce shi, sai ya ce, kai Ali, kai da 'yan shi'an nan taka ku ne masu samun babban rabo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raɗa musu suna. Su kuma sahabban nan ba su daina bin Aliyu bin Abi Talibin ba hatta bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ci gaba tare da zama da shi a wannan bawan Allah Ali bin Abi Talib. Abinda suka gani shine falalan da manzo ya dinga faɗa na wannan bawan Allah. To alayi hal, abinda muke magana akan shine cewa wani abu na fikiran shi'anci, menene shi'anci, yaya aka yi aka samu shi'anci? To dukkan wani bayani wanda ya saba da wannan, wannan ne hakikanin abin da malaman shi'a suka gino a kai, shine hakikanin fikira na yadda shi'anci ya samu. Duk wani magana soki burutsu ne a ce wai Abdullahi bin Saba a wani Bayahude, a ce a'a bayan an je an yi wafatin annabi an zauna a Saƙifatu Bani Sa'ida. Wasu ma suka ce bayan yaƙin Siffin da aka yi tsakanin Muawiya da rundunar Imamu Ali alaihi salam. Wasu ma su ce a'a tun ma kafin wannan, bayan kashe Usman bin Affan, a wannan lokacin aka samu shi'anci. Wasu ce a'a bayan yaƙin Jamal, lokacin da Aisha ta fito akan raƙumi ta je ta yaƙi Aliyu bin Abi Talib da wasu daga cikin sahabbai, a nan ne aka samu shi'anci. Duk wannan ba gaskiya ba ne. Shi'anci an same shi ne a lokacin annabin rahama kamar yadda muka yi bayani sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma duk waɗanda suka zama 'yan shi'a a cikin sahabbai suka zama tare da Aliyu bin Abi Talibin, sun yi shi ne bisa dalili, ba su yi shi don son rai ba, sun yi shi ne bisa biyayyarsu ga Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da irin falalan da suka ga Ali yana da shi a bisa harshen annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan dalilin ya sa su suka garzayo suka zo suka tattaru wajen Aliyu bin Abi Talibin alaihi salatu wassalam. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin dukkan rayuwarsa gaba ɗaya, manzo sallallahu alaihi wa sallam yana ɗaukaka Ali, yana nuna wa al'umma cewa wannan bawan Allah su lizamce shi. Wannan kuma za mu samu waɗannan a cikin littattafai na Ahlus Sunna da ma littattafai da dama waɗanda ba na Ahlus Sunna ba. Idan muka ɗauki bayanai da dama wanda manzo ya yi bayanin shugabancin Ali alaihi salam, ya nuna cewa wannan zai zame masa wasiyinsa, halifansa bayansa. Wanda abin ya faro tun farkon musulunci, tun farkon musulunci, wato abin da ke tun ma kafin ainihin a ce an tafi zuwa hijiran Madina, an koma Madina zuwa hijira, an yi hijira zuwa Madina. Tun a Makka ma manzo bai yi hijira zuwa Madina ba, waɗannan abubuwa suka fara faruwa. Domin Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa mun san cewa ya yi umarni wa manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa mai da wa anzir ashiratakal aqrabin. Farkon sako da Allah subhanahu wata'ala ya aiko zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Shine cewa ka tashi ka ainihin wa'azantar da waɗannan danginka makusanta. Manzo ya tattaro su, ya tattaro su, ya tattaro su makusantansa, ya kirawo Bani Hashim, ya gaya musu abin da aka aiko shi da shi da saƙonsa, ya kuma nema a daga gurinsu cewa wane ne daga cikinku zai kasance ya taimake ni akan wannan al'amari, zai zama khalifa na a cikinku. Ya tambayi waɗannan waɗanda suke ainihin ya kirawo su daga cikin Bani Hashim, tunda umarni ne na Allah subhanahu ta'ala ya fara masa da cewa wa anzir ashiratakal aqrabin. Wannan aya ta zo a cikin suratul Shu'ara, aya ta 214. Wannan ya sa annabi ya kirawo danginsa. To a wani lokaci sau uku yana cewa a cikin ku wane ne zai taimake ni akan wannan al'amari da Allah ya aiko ni da shi? Waye zai zama khalifa na a cikin ku dangane da wannan al'amari? Sau uku annabi yana tambaya, duk sun yi shiru, sai Ali bin Abi Talib ne yake ɗaga hannu yana cewa ni, ni ya Rasulullah. Ta ƙarshe annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da su, to wannan Ali zai kasance mai taimako na, zai kasance khalifa na a cikinku, saboda haka ku saurare shi, ku ji daga gare shi. Tun farkon musulunci manzo ya fara ɗaga Ali bin Abi Talib, wannan annabin wanda la yantiqu anil hawa, baya magana ta son rai. Bai yi wannan ba saboda Ali na da wani kusanci gare shi, wani abu ne wanda yake akwai haƙiƙanin cewa yana bin wani umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa yayi wannan. Saboda haka yake cewa wannan shine dan uwana, wannan shine wasiyina, shine halifana a cikinku, saboda haka ku saurari duk abin da zai gaya muku. Wannan shine ake ce masa hadisin manzila, wanda wannan hadisin za mu same shi cikin littattafai na Ahlus Sunna, kamar misali Musnad na Ahmad bin Hanbal, mujalladi na 1, shafi na 111. Za mu same shi wannan hadisin a cikin littafin tarihin Tabari, za mu same shi mujalladi na 2, shafi na 62, haka da kuma zuwa 63. Za mu sami wannan hadisin a cikin littafin tarihin Ibn Athir, shi ma za mu same shi mujalladi na 2, shafi na 40 zuwa 41, da sauran littattafai daban-daban. Saboda haka ko wannan muka tsaya a nan, za mu ga cewa ashe tun farkon da'awan musulunci, tun farko da Allah ta'ala ya ce da manzon nan ya tashi ya wa'azi wa makusantansa kafin ya umarce shi da ya fito ya kirawo sauran jama'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara makusantansa daga cikin Bani Hashim, ya yi wannan, ya gabatar musu da Ali bin Abi Talib a matsayin wanda zai zame masa halifansa a cikinsu. Wannan al'amari ne mai muhimmanci, domin idan mutum ya ce zai bi son rai, to fa babu abin da zai biyo baya. In ka gujewa gaskiya, abin duk da zai biyo baya fa ɓata ne. To in ka ɗauki wannan falalan ta Ali tun wannan lokacin kafin ma a hijira zuwa Madina, ko wannan ka riƙe, ka tabbatarwa da kanka cewa bawan Allah nan ba haka kurin jama'a suka zo suka taru, sahabbai suka kewaye da shi kowane lokaci suka lizumce shi ba, har annabi ya kira su da sunan 'yan shi'an Ali a wannan lokacin ba. Sun ga abubuwan da suka gani kuma sun ji abubuwan da suka ji. To waɗannan yana daga cikin al'amura da suka faru a wannan lokaci. Sannan malamai suka kawo wani abu wanda shi ma ya faru lokacin yaƙin Tabuka. Manzo ya fito da sauran sahabbai za a tafi yaƙi na Tabuka. Ali bin Abi Talib shi ma ya shirya ya fito zai tafi. Manzo ya ce, a'a Ali, kai ma za ka bi mu ne? Ya ce a'a, kai ka zauna, kai ka zauna a Madina ba tare da ka biyo mu wannan yaƙi ba. Aka ce Ali bin Abi Talib alaihi salam, sai aka ga idonsa ya yi ja, ya fara hawaye yana kuka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ke cewa, a'a, shin baka so ne ka zama dangane da ni kamar Musa yanda yake, kamar yanda Haruna yake ga Musa?
Wato inda lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tafi munajati da Allah, ya bar Haruna ɗan uwansa wajen waɗannan mutane na Bani Isra'ila kafin ya je ya dawo a matsayin halifansa, sai annabi kita da Ali, mu za mu je yaƙin Tabuka, kai ina son ka saura a Madina, wannan kukan da kake ka daina yin sa. Shin ba ka so ne ka zama dangane da ni a wajena, ni Muhammad bin Abdullah, ba ka so ka zama gare ni kamar yadda Haruna ya zama ga Musa? Illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai ni bambancin ka da Haruna, shi annabi ne bayan Musa din, amma ni bayana babu annabi, saboda haka kai ba za ka zama annabi ba, amma ka zama halifa na a wannan lokaci zan fita, ka zama halifa na, kai kake halifanta na a cikin al'amura. Wannan yasa Aliyu bin Abi Talib bai bi ainihin wannan runduna zuwa yaƙin Tabuka ba. Wannan magana ita kanta ta nuna cewa ashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a nan bai nuna mana cewa ya bar Aliyu bin Abi Talibin a matsayin halifansa a wannan lokaci ma a aikace ya kama hanya suka tafi yaƙi da shi da sauran sahabbai ba, amma ya ce da Ali ya zauna a matsayin halifansa. Wannan bai isa ishara ga duk mutumin da yake nuna ƙiyayya ga Ali bin Abi Talib ba. Wannan hadisi shi ma ina nan za mu same shi a cikin Sahih Bukhari, mujalladi na 5, babun fada'il ashabu payambar. Wannan wani babi ne na falala da sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke da ita. A cikin wannan babi a cikin Sahih Bukhari ya zo a cikin wani falala na Imam Ali alaihi salam. Za mu samu a cikin shafi na 24 na wannan littafi na Sahih Bukhari, mujalladi na 5. So wannan kurin in ka ɗauka shi kansa ya isa hujja. Sannan kuma ga ma tafsirin Tabari shi ma ya zo da wasu bayanai. Ala ai hal, idan muna so mu riƙo da wasu abubuwa na falalan Ali, me yasa jama'a suka taru wajen Ali? To ga wa'annan dalilai, ba san rai ba ne. Annabi ne ya ɗaukaka shi, Rasulullah ne ya nuna shi, manzon Allah ne tun farko a aikace yake nuna Ali akan mutane su kasance tare da Ali bin Abi Talib, ya zube musu shine wasiyin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan ya kamata duk wani wanda yake son gaskiya ya yi tuntuntuni a kwakwalwansa. 'Yan Shi'a ba kurin sun ɗaukaka Ali akan sauran sahabbai saboda son rai ba ne, sun ɗaukaka shi ne tun wannan lokaci sahabban annabin a cikinsu aka samu wanda suka fifita Ali akan dukkan wani sahabi wanda yake tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yana daga cikin al'amura. Saboda haka idan mutane suna son wani abu wanda yake na hakika, to ya kamata a kowane lokaci su dinga ɗaukan waɗannan bayanai daga bakin waɗanda suke faɗa musu gaskiya, ba daga bakin waɗanda suke adawa da shi Ali bin Abi Talib. Domin menene adawa da Ali bin Abi Talib? Duk waɗanda suke kawo bayanai daban-daban suna sukan wannan bawan Allah, suna fifita wani sahabi akan Ali bin Abi Talib, ba sa aiki da waɗannan hadisan na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda suna aiki da waɗannan hadisai, to ko lallai da sun yi riko da Ali bin Abi Talib, da sun bi Ali bin Abi Talib, kuma duk wanda ya riko da Ali ya bi Ali, to dan shi'a ne shi. Saboda haka ne ma za ka ga cewa a wannan lokacin babu wani mutum wanda zai nuna ƙauna ga Ali, ya ɗamfari zuwa ga Ali, ya zama ya sanya shi abun koyi ba tare da wannan mutum ya zama ɗan shi'a ba. Wannan sunan shi'a ma'anarta kenan, bin Ali, ɗamfaruwa da shi, koyi da shi, fifita shi akan duk sauran sahabbai. Wannan ko ba wani abu ne farare ba, ba bid'a ba ce, sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin shi manzo ne ya fifita Ali akan dukkan sauran sahabbansa a aikace, kamar yadda muke kawo a cikin waɗannan abubuwa waɗanda suna nan a cikin littattafai na ainihin Ahlus sunna da yawa.
Wani abu kuma wanda shi ma zai sake tabbatar maka da matsayin Aliyu bin Abi Talib a wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine al'amura na abin da ya faru dangane da ayatul mubahala, aya da ta sauko akan mubahala da kiristocin Najran. Kiristoci na Najran wanda suke kusa da Madina, waɗanda suka yi inkarin wasu abubuwa dangane da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abubuwa da dama sun faru a wannan lokacin. Da suna ba da jizya, daga baya suka ce ba za su biya jizya ba. Waɗannan kiristoci suka ce ba za mu ba da jizya ba, kuma ma hasali suka ce da manzo, to mu zo ma mu yi fito na fito mu da kai, mu yi fito na fito, mu sanya la'anan Allah akan mai ƙarya tsakaninmu. Mu mun ce mu ne akan gaskiya, kai ka ce kai ne akan gaskiya, to mun daina ba da jizya, ba za mu bayar ba, kuma ka fito ka zo mu yi la'ana, mu yi fito na fito da juna. Sai Allah ta'ala ya ba mu wannan labarin, ya kuma yi wa umarni ma yi wa manzansa Allah subhanahu wa ta'ala, inda wannan aya ɗin ga ta aya ƙuru-ƙuru, Allah ta'ala yake cewa faƙul, Bismillahir rahmanir rahim, yake cewa faƙul ta'alau nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'anatallahi 'alal kadhibin. Wannan aya din Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani, ta zo ne a cikin surata Ali Imran aya ta 60, cewa Allah da wa'ancan kiristoci suke wannan bayanin ba za su ba da jizya ba, sannan suke cewa annabi ya fito su yi la'aneneniya, su yi fito na fito akan la'ana ta zama akan makaryaci tsakaninsu da shi. Sai Allah ya ce to kai Muhammadu, faƙul, ka gaya musu, ta'alau, to ku fito. Allah ta'ala ne ya ba da wannan umarnin. Faƙul, ka gaya musu ya kai Muhammadu, ta'alau, ku fito, nadu abu nawa ana, ku fito mu kirawo ‘ya'yanmu, wa abna'akum, da ‘ya'yanku, wani sa'ana, da matanmu, wani sa'akum, da matanku, wa anfusana, da kawukanmu, wa anfusakum, da kawukanku, to ku mu fito. To mu fito ba za fa me za a yi? Sai Allah ya ce summa naj'al, summa nabtahil, summa nabtahil. Allah yake cewa ku fito din, in kuka fito mu yi mubahala mu da ku, mu yi mubahala din. A cikin mubahalan da za mu yi, me za mu yi? Fa naj'al la'anatallahi alal kadhibin, mu sanya la'anan Allah akan maƙaryata, wanda yake ƙarya. Ku ne masu ƙarya ko kuma mu masu ƙarya? To ku fito mu yi mubahala ne. Abun mahallin shahid a nan shine cewa da Allah ya yi wannan umarni ɗin, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce ka ce ku fito da ‘ya'yanku, abna'ana, ‘ya'yanmu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da zai taho da ‘ya'ya nasa, duk malaman tarihi duk gaba ɗayansu, Shi'a da Sunna, sun tabbatar da cewa bai ɗauko kowa ba a wajen ‘ya'yansa, sai ya ɗauko Alhassan wal Hussein. Da aka zo wajen nisa'ana kuma, matayenmu da matayenku, shi a wajen da zai fito da matayensa ba mu ga ya ɗauko ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin ba. Ba Hafsa ya ɗauko ba, ba Aisha ya ɗauko ba, ba ainihin sauran ainihin matayensa ya ɗauko suka fito ba, sai ya ɗauko Fatimata Zahara salamullahi alaiha. A wajen da Allah ya ce nisa'ana, sai an ga annabi ya fito da Fatimata Zahara. Anfusana kuma, sannan mu fito da kawukanmu, anfusana ɗin nan, sai aka ga annabi ya kirawo Ali bin Abi Talib ya ce zo Ali. Shi annabi da Ali suka fito tare, suka tafi wajen wannan abu da za a yi na mubahala. To wannan ya ikhwani me yake nuna mana? Bisa shaidan Alkur'ani ya nuna cewa 'ya'yan annabi Hassan da Hussein ne kenan, su ya fito da su.
Nisa'ana, in kana neman nisa'ana, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ɗauko ɗaya daga cikin matayensa na aure ba, sai ya ɗauko Fatima ta Zahara salamullahi alaiha ya fito da ita. An fusana kawo kanmu, Annabi shi kan kansa bai ɗauko wani ba wanda ya fi kusanci daga gare shi, sai ya ɗauko Ali bin Abi Talibin alaihi salam. Duk daga cikin Bani Hashim ba wanda ya fito da shi, sai ya ɗauko Ali bin Abi Talibin alaihi salam suka fito. To wannan me yake nuna mana? Yana nuna mana cewa mafi girman al'amura, mafi kusancin mutane ga wannan annabi su ne waɗannan Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Banda kuma ma hadisul kisa, wanda shi ma sananne ne. Gashi nan Annabi a aikace yake nuna mana darajar waɗannan bayan Allah a aikace. Amma ni ban gane ba mutane me suke nema kuma. Wa ma za ba'dal haqqi illa dalal. A aikace annabin Rahman nan yake nuna mana darajar waɗannan bayin Allah, saboda haka ya fito da su. Wannan kurin ya isa ya nuna maka cewa ashe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko fitowa da Ali yayi lokaci da yayi a lokacin mubahala bai daga al'amuran Ali ba, bai nuna darajar Ali ba, bai nuna ɗaukakan Ali ba, balle kuma Hassan da Hussein, balle Fatima ta Zahra salamullahi alaiha. Ya ƴan uwa, kada mu ruɗu, kada mu shiga cikin ruɗani. Waɗannan kurin waɗansu dalilai ne wanda muke kafawa akan matsayin Aliyu bin Abi Talib, yinda ya kasance ya kere dukkan wani wanda zai ce shi sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ka zo kuma ko da wajen al'amura na Gadir Khum, wanda shi ma hadisi ne na Gadir, wannan kusan mutawatirin hadisi, kowa ya rawaito shi, Muslim wa Bukhari wa da waye, duk kowa ya rawaito wannan hadisi na Gadir. Man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maulahu. Manzo ya yi wannan magana, duk wanda ni shugabansa ne, Ali shugabansa ne. To duk waɗannan hadisin, ya ikhwani, ina za mu je ne? Ina za mu je ne? Sannan gashi lokacin suratul Bara'a da Allah ta'ala ya saukar da ita akan aje a isar da wannan sura, wasu ayoyi na suratul Bara'a aje a karanta wa mushrikai, bara'atu minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikeen. Wannan aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya fara tasan Abubakar bin Abi Quhafa, ya aike shi tare da wasu jama'a, ishe ku je wajen mushrikan nan ku karanta musu, a karanta musu wannan ainihin sura ne. Sun kama hanya sun tafi, sai Allah cikin wata hikiman Allah subhanahu wata'ala sai ya turo mala'ika Jibril ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa da shi lallai wanda ya kamata ya karanta wannan aya ɗin, wannan sura ɗin ta suratul Bara'a ga wayannan mushrikai, ya zama na wani daga cikin zuriyanka, wani daga cikin makusantanka ne zai je ya karanta. Umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala rabbil ibad. Aka ce nan da nan manzo ya ce ina Ali bin Abi Talib, aka kira shi, ya ce to ka tafi ka bi su Abubakar, in ka je ka karɓi wannan aya kai za ka karanta. Haka ya tura shi, ya je kuma Ali bin Abi Talib ya karɓi wannan saƙo daga wajen Abubakar bin Abi Quhafa, ya kasance shi ya isar da wannan bara'a ɗin. Wannan ya nuna me? Duk waɗannan wai ba su isa hujja ga al'umma ba ne. Fa aina tadhhabun? Aina tadhhabun? A samu wai wani mutum daga cikin al'umman da suke rayuwa a wannan zamanin, wai har shine zai ɗauki bakinsa yana magana akan Ali bin Abi Talib, yana suka wai ga Ali bin Abi Talib. Annabin rahama ya fifita shi akan dukkan wasu sahabbai, dukkan wani sahabi, banda zancen masallaci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya ce kowa da duk sahabbai wanda suke da gidajensu, ƙofofinsu suna shigowa daga gidajensu za su shigo cikin masallaci a Madina a zo a yi sallah.
Da umarnin Allah annabi ya zo ya ce duk kowa ya toshe ƙofarsa da take shigowa masallaci, banda ta Ali. Ya ce ta Ali, shi Ali bin Abi Talib a bar ƙofarsa a buɗe zuwa masallaci, amma duk sauran sahabban gaba ɗayansu annabi ya ba da umarni cewa kowa ya rufe ƙofarsa daga gidansa, in zai shigo masallaci sai dai ya fito waje ya zagayo ya shigo ta ƙofar masa. Amma shi Aliyu bin Abi Talib da umarnin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi aka bar ƙofarsa daga gidansa zai shigo cikin masallaci. Duk waɗannan ba su isa su zama dalilai a fili ba. Annabi ne ya fifita Ali bin Abi Talib akan sahabbai baki ɗayansu, kuma shi ne a aikace nuna mana bayansa Aliyu ne zai zama wasiyinsa, zai zama khalifansa a aikace. Fa aina tadhhabun? Me muke nema ne? Waɗannan duk bayanai ne waɗanda ya kamata mutane su san cewa haƙiƙa ya kamata duk wani mai hankali ya dawo ƙwaƙwalwarsa ya yi tuntuntuni akan cewa shi an ci ba ƙirƙire ba ne. Shi an ci an samar da shi ne tare da musulunci, abu guda ne. Musulunci shi an ci ne, shi an ci musulunci ne. Duk waɗanda suke cewa da kai shi an ci ƙirƙire ne, ko ƙirƙire ne na Iraniyawa, ko wani Abdullahi bin Saba'a ne, ko wane, duk waɗannan ƙarairayi da suke yi sun san waɗannan dalilan, sun karanta, amma saboda wani abu wanda yake cikin zuciya sun ƙi su faɗi gaskiya, sun ƙi su fito su gaya wa al'umma haƙiƙanin abin da yake faruwa. Dalilin su kuma ba wani abu ne fa. Bani Umayya, musamman Muawiya bin Abi Sufyan, wanda shine ya fara fito da haƙiƙanin gaba da ƙiyayya a fili. Waɗansu sun fito da gaba da ƙiyayya a fili ga Ali bin Abi Talib, amma wanda ya fito da gaba da ƙiyayya a fili ga Ali bin Abi Talib shine Muawiya bin Abi Sufyan, domin ya wajabta zagi da la'ana ga Ali bin Abi Talib akan mimbari na masallaci, ya wajabta. Saboda haka duk wani yau wanda aka waye gari kaji yana sakin bakinsa akan Ali bin Abi Talib, to mabiyin Muawiya bin Abi Sufyan ne, saboda shine ya sunnanta zagin Ali bin Abi Talib. To shi abin da muke so mu nuna mutane shine haƙiƙanin abin da manzo ya ɗaga, abin da Rasulullah ya umarni da shi, za ka sa shi gefe ka bi abin da wani ya zo da shi, ko da wa kowaye shi sahabi, balle ma wani Muawiya bin Abi Sufyan shi ne ya sunnanta zagin Ali bin Abi Talib. Duk wani ɗan izala ko ba wahabiye ko ba salafe wanda kaje yana sakin bakinsa akan Aliyu bin Abi Talibin, to yana takalidi ne da Muawiya bin Abi Sufyan, ba wani abu. Saboda haka wani abu wanda ya kamata kowane lokaci mu sani shine cewa jama'a daga cikin sahabbai tun lokacin annabi yana raye sun lazimci Aliyu bin Abi Talib, kuma sun fifita Aliyu bin Abi Talib akan dukkan wani sahabi tun annabi na da rai. Saboda haka wannan abu da suka yi ba wani dalili ba ne mai wanda zai a ɓoye. Dalilinsu shine duk waɗannan abubuwa da annabi yake na ɗaukaka Ali akan sahabbai ɗin suka gani. Sun san cewa wannan bawan Allah yana da wani mukami, yana da wani matsayi a wajen Rasulullah, shi yasa suka lazimci Aliyu bin Abi Talib. Haka bayan sahabban ma aka samu tabi'in, su ma wasu suka kasance tare da Ali bin Abi Talib domin koyi da waɗancan sahabban da suke tare da Ali bin Abi Talib. Saboda haka kenan haka samu tabi'in tabi'in su ma suka yi koyi da tabi'in, kamar yadda tabi'in suka koyi da sahabbai wajen lazimtan Aliyu bin Abi Talib alaihi salam. Dalili mai dalilin su shine waɗannan makamai, waɗannan gurare, wannan ɗaukakawa da annabi suka ga yana yi wa Aliyu bin Abi Talibin akan dukkan sauran sahabbai. Wannan ne dalili, ba na ba. Saboda haka idan mutum yana son gaskiya, to ga gaskiya. Shi an ci ba wani abu ne sabo ba. In kai zancen shi an ci, to wannan ne shi an ci, ba wani abu. Manzo ya ɗaukaka Ali Akan dukkan sahabbai. Aka samu sahabbai sun zo sun tattaru wajen Aliyu, suna yin koyi da shi, suna tattare da shi kowane lokaci, sun lazumce shi. Annabi ya kiransu da shi'a ɗin Ali. Saboda haka wa'annan sahabban suka zama shi'a na Ali. Bayan su tabi'inan da suka, waɗansu tabi'ai da suka lazimci hanya irin ta Ali, sai suka zama 'yan shi'an Ali. Tabi'ut tabi'in da suka lazimci abubuwa irin na Ali, da suka yi riko da koyarwan Ali, sai suka zama su ma 'yan shi'a. Tun wannan lokacin, tun lokacin manzo yana da rai har zuwa yau ɗin nan da muke rayuwa, duk lokacin da aka samu wani ya bi Ali, ya lazimci Ali, ya yi koyi da Ali, to ya zama ɗan shi'a ɗin Ali. Kuma da haka shi'anci ba sabon al'amari ba ne, shi'anci ba bida'a ba ce, ba fare ba ne. Tun daga lokacin sahabbai aka samu 'yan shi'a. Kuma insha Allahu a hankali za mu kawo muku sunayen 'yan shi'a a lokacin annabi, 'yan shi'a waɗanda suka lazanci Ali daga cikin Hashimawa, daga cikin waɗanda ba Hashimawa ba. Za mu kawo muku sunayensu ku tabbatar da cewa a sahabban annabi akwai 'yan shi'a da yawa waɗanda suka lazanci Ali, wanda annabi da kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kiransu da sunan shi'a. Saboda haka wannan shine al'amari wanda ya kamata mu sani. Daga cikin mutanen ma da suka tabbatar akwai Hassan bin Sabit. Hassan bin Sabit yana daga cikin mawaka wanda suke waƙa wa manzo ma, yana waƙe wa manzo sallallahu alaihi wa sallama tun annabi na da rai. Hassan akwai wata waƙa da ya faɗa a cikin waƙoƙin da yake faɗa, yake cewa wa qala lahu qum ya Ali fa innani radituka min ba'di imaman wa hadiya. Wannan magana ce mai muhimmanci. Me yake cewa? Yake cewa ya ce da shi, wato manzo kenan, qum ya Ali, ya kai Ali ka tashi, fa innani radituka min ba'di, lalle ni na yarje maka bayana, ka zama mai imaman wa hadiya, ka zama imami shugaba, wa hadiyan mai kuma shirya da al'umma. Wannan maganar mata yi. To wannan da kuma duk hadisai da suka gabata sun tabbatar mana da matsayin da wannan bawan Allah yake da shi a wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka duk wani wanda yake magana akan shi'anci da yaya al'amuran shi'anci yake, to wannan fa shine reality. Wannan shine haƙiƙanin al'amura na shi'anci, kuma shine abin da ake nufi da cewa wannan ɗan shi'a ne ko wancan ɗan shi'a ne ko waɗancan 'yan shi'a ne. Ba wani abu ne daban. Sahabbai 'yan shi'a ga sunan, ainihin tabi'ai 'yan shi'a ga sunan, tabi'u tabi'ai 'yan shi'a ga sunan, haka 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 ita ta a zuwa wannan lokacin. Duk mutumin da, ina sake maimaita mai ma'ana, duk wanda ya yi riko da Aliyu bin Abi Talib, ya ɗaukaka shi akan dukkan sahabban annabi, ya ɗaukaka shi saboda ɗaukakan da annabi ya masa a aikace, annabi ya ɗaukaka Ali akan duk sauran sahabbai. Saboda ka duk wanda a yau ɗin nan ko a gobe har zuwa ranar kiyama, duk wanda aka samu ya ɗaukaka Aliyu bin Abi Talibin akan sahabbai, ya ƙaunace shi, ya ƙaunaci iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam, to wannan ɗan shi'a ne. Ko ya ce shi shi'a ne ko ba shi'a ba ne, shi ɗan shi'a ne. Waɗanda kurin za ka iya cewa ba 'yan shi'a ba, to su ne waɗanda suka ƙi Aliyu bin Abi Talib, suka ƙi ahalin gidan Aliyu bin Abi Talib, suka ƙi Ahlul Baiti, suka ƙi riko da koyarwa irin ta Ahlul Baiti alaihi salam, to waɗannan ba 'yan shi'a ba ne. To akwai magana, ko da ko yau kenan ka waye gari ka ga musulmai da yawa a duniyan nan ba sa kiran kansu 'yan shi'a, matukan suna son Ali, matukan suna koyi da koyarwar manzo akan al'amuran Ali, suna ɗaukaka Ali akan sauran sahabbai kamar inda annabi ya ɗaukaka shi akan sauran sahabbai, to waɗannan ko sun kiran kansu sunni, su 'yan shi'a ne. Domin ba komai ba ne shi'anci irin wannan. Shi'anci shine ka ɗaukaka Ali da ahalin gidan annabi akan dukkan wani, kowane ne shi.
In kai haka kan shine shi'anci, ka yi biyayya da duk abin da waɗannan bayan Allah Ahlul Baiti suke kai, shine shi'anci. Saboda haka in kuma ka yi gaba da Ali, ka yi fito na fito da Ali, ka soki Ali, ka tsangwami Ali, ka yi Allah wani da hanyar Ali, to kana bin Muawiya bin Abu Sufyan ne, saboda abin da Muawiya ya dasa kenan, sunnan Muawiya kenan, zagin Ali, tsinewa Ali akan mimbari, wannan sunnan Muawiya ce bin Abi Sufyan. Saboda haka in kai mabiyin Bani Umayya ne, to wannan wani abu ne daban. Su ne ake kira su nasibin, waɗanda suka nasabta wata ƙiyayya da gaba ga ahalin gidan Annabi, musamman Ali bin Abi Talib. Sun tsane shi, ba sa son sa. Gashi a fili kamar yadda na gaya ma, duk mai son karanta tarihi ya je ya karanta. Muawiya yanda ya wajabtawa yayi duk wani wanda yake a wancan lokacin Muawiya, wajibi ne ranar Juma'a in ya zo kan mimbari yana huɗuba, dole ne ya karkare wannan huɗuba din da la'ana ga Ali bin Abi Talib da zagi ga Ali bin Abi Talib. Abin da ya wajabta ke. Saboda haka gaskiya ƙwaya ɗaya ce, babu biyu a cikin al'amuran gaskiya. Li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Duk wanda yake son ya halaka to ya halaka, amma bisa dalili. Ga dalili kuru-kuru. In halaka kake so to bismillah. In ko so kake ka rayu a bisa dalilin rayuwa ta kirki, managarciyar rayuwa ta hanyar bin Ƙur'ani da sunnan Annabi da haƙiƙanin abin da Annabi ya ɗaukaka kake so ka bi, to shi ma za ka rayu rayuwa managarciya. Gashi nan Allah ya gama magana. Li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Ahlul Bait alaihi salam su kaɗai ne waɗanda za su kasance jagororin al'umma, jagora ta ɓangaren al'amuran siyasa na mulki da kuma shiryar da mutane ta ɓangaren addini. Wannan shine imamanci. Manzo ya riga ya gama magana. Imamai khalifofi bayansa ya ce 12 ne, 12. Waɗannan kuma ga sunan ɗaya bayan ɗaya. In ka zo bayan wafatin manzo kaga imaman nan 12, duk kuma manzo ya ce wa kulluhum min Quraish, gaba ɗayansu daga cikin Quraish suke. Waɗannan khalifofi manzo a aikace, kamar yadda na kawo mana hadisai, na kawo mana bayanai, a aikace ya daga Aliyu bin Abi Talib akan bayansa Aliyu bin Abi Talib shine zai zo ya zama wasiyinsa. Wannan gashi na a fili. Sannan dangane da Hassan da Hussein da kuma 'ya'yan Hussein ɗin gaba ɗaya, manzo ya kawo hadisi shi ma a fili ma don ya nuna mana cewa bayan Ali a matsayin ya tabbatar da shi, to ga waɗannan su ma. Wata rana Imam Hussein ya zo, sai manzo yake cewa da shi a gaban sahabbai, a gaban sahabbai ya nuna Imam Hussein. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahibul hikmat wal fadila, ya ga Hussein ya ce hadha imamun ibn imamin akhu imamin wa abu a'immatin tis'a. Wannan hadisin gashi na a cikin littattafan Ahlus Sunna da yawa. Yace da Hussein, wannan imami ne, dan imami, dan uwan imami, kuma baban imamai guda tara. In ka ƙirga zaka tun sun zama imamai 12. Wannan shine abin da 'yan Shi'a suka imani da shi. Wannan abin da manzo ya nuna ɗin nan, imamai 12, tun daga Ali bin Abi Talibin, yau imamai ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya sun faru har guda 11, duk sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin hikimar Ubangiji sai ya ɓoye imami na 12. Bisa aƙidar mu an haife shi Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, yana nan a raye, ana nan wata rana Ubangiji cikin hikimarsa zai sa shi ya bayyana. Ko Ahlus Sunna, duk wani musulmi zaka ji ana cewa Mahadi mai dogon zamani. To mene ma'anar mai dogon zamani? Yana nan a raye, an haife shi, Allah ya ɓoye shi cikin hikimarsa saboda makiya. Makiya, kuma yadda makiya suka dinga ainihin farautar waɗansu daga cikin bayan Allah a tarihi. Sun farauto Isa bin Maryam a wancan lokacin. Kafin ma Isa bin Maryam, shi kansa Musa alaihi salam sun farautarsa, suna neman kashe shi a wancan lokacin. Ya gudu ya bar Misra, ya tafi wani guri kafin Allah ya bashi annabta ya sake dawowa da shi. Kafin ma wannan lokacin, tun yana tsamman goyo, Allah ta'ala ya san cewa ana farautar Musa alaihi salam. Allah ya ɓoye shi, ya sa mahaifiyarsa ta jefa shi a cikin kogi, a cikin wani akwati ta sa shi a ciki ya tafi. Allah ta'ala ya kare bayansa, sai kuma da ya tabbatar da abin da yake so ya tabbatar. Isa alaihi salam, lokacin da aka haife shi, cikin Annabi Isa ma, ita kanta Maryam da ta ɗau cikin Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam. Da yawa daga cikin waɗannan manyan-manyan Yahudawan, ta zo a cikin masallaci take ibada, ba su taɓa ganin alamun ciki tare da ita ba. Shi yasa suka yi mamaki da ta je aka ta zo da yaro ta haihu. Allah ya ɓoye cikin Annabi Isa saboda wannan mugayen azzaluman wanda za su iya cutar da shi. Sai da aka haife shi, aka kuma Allah ya tabbatar da abin da yake so ya tabbatar. Sannan daga baya ya ɗauke shi ya kai shi sama ya ɓoye shi, kuma zai dawo a cikin wannan duniya ya zo ya aiwatar da abin da Allah yake so ya aiwatar. To haka ma Imam Mahdi alaihi salam, Imam duk waɗannan waɗanda suke sun zauna, ko Umayyawa ne ko Abbasiyawa ne, duk sun san da Imam Mahdi, sun san tarihin Imam Mahdi. Shine imami na 12. Tunda Allah ya gama magana, manzo ya gama magana bisa cewa Annabi ya yi bayani wannan imami na 12 zai zo, zai bayyana. Ahlus sunna suna da littattafai da dama, suna da ruwayoyi, hadisai da dama a littattafansu dangane da Imam Mahdi. Yamla'ul arda qistan wa adla kama muli'at zulman wa jawra. Abinda zai zo yi kenan, zai cika duniya da adalci kamar yadda duniya ta shiga da zalunci. Sun sha duk wani azzalimi baya son a yi zancen fitowar Imam Mahdi, saboda in Imam Mahdi ya bayyana, duk abin da zai iya fitowa shine cewa zai yi fito na fito da zalunci ne na duniya baki ɗaya. Saboda haka Allah cikin hikimarsa, mahaifin Imam Mahdi, Imam Hassan al-Askari, yana shekara 28 suka kashe shi. Tunaninsu shine in sun kashe shi sun san shine imami na 11, saboda sun san cewa daga tsatsonsa imami na 12 zai bayyana. Sai suka ji suka kashe shi. To da kashe shi, amma sun yi shirme, saboda lokacin yana shekara 28 ɗin nan da suka kashe shi, tuntuna an riga an haifi imami na 12. Imami na 12 an haife shi shekara 6, malamai suka ce bayan wannan lokaci, bayan shekara 6 bayan wannan lokaci, Allah subhanahu ta'ala ya yi hikimarsa, aka haifi, bayan an haifi wannan bayan Allah, Allah ta'ala ya ɓoye shi. Shi kuma babansa da suka sa shi shahada ya koma zuwa ga Ubangiji. Suna tsammanin shi kenan za su dawwama a mulki, amma ɗaya bayan ɗaya ba wanda Allah bai halaka a cikin waɗannan azzaluman da suka kashe mahaifin Imam Mahdi ba. Shi kuma tun wannan lokacin yana ɗan ƙaraminsa Allah ya ɓoye shi saboda wata hikima da yake tattare da ita akan ƙarshen zamani zai dawo da shi, zai fito da shi daga inda ya ɓoye shi, zai zo da shi duniyar nan ya gyara ta gaba ɗaya ta koma ana bin Allah subhanahu ta'ala. Duk wani azzalimi Allah ta'ala ya tafi da shi. Abbasiyawa da suka yi wa'annan katobara su sun san menene abin da ya biyo baya. Saboda haka ba wannan ɓangaren nake son shiga ba. Hakikanin al'amari shine shi'anci, duk wani wanda yake bata sunan Shi'a da shi'anci to ya san cewa al'amarin in dai a jahilci yake to gashi muna bayyana masa. In kuma yana sane ya karanta amma yake karkacewa to ya san menene zai je gawa Allah subhanahu wataala. Kuma duk wanda ya mana kirkire, ga aƙidar mu ce muke faɗa, ga inda shi'anci ya samo asali, ga shi yanda al'amuran Shi'a suke. Duk wanda ya mana wani kirkire na ƙarya ba abin da muka faɗa da kanmu ba, to mun mashi da Allah subhanahu ta'ala, Ubangiji kai mana hisabi da shi ranar kiyama. Duk wanda ya ce shi'anci Abdullahi bin Saba wani Bayahudi ne ya samar da shi, shi'anci Majusawa suka zo da shi, shi'anci ya zo, duk wata ƙarya da ake faɗa, Ubangiji ya Allah mun barka da duk wanda ya ƙarya akan shi'anci da 'yan Shi'a, Allah Ubangiji ka hukunta mu tsakaninmu da shi ranar kiyama. Wannan ita ce gaskiya. In dai gaskiya kake nema to gata.